Labaran barka da asuba.
To, 'yan bindiga sun halaka wani shugaban jam'iyyar PDP tare da wasu mutum bakwai a jihar Neja, yayin da mayaƙan da kayar baya suka afka wasu ƙauyuka guda huɗu a jihar Borno. Jami'an 'yan sanda sun fara farautar waɗanda suka sace shugaban wata majami'a tare da mai ɗakin sa a jihar Kaduna. Likitoci masu neman ƙwarewa a jihar Taraba sun fara wani yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin isassun kayan aiki da kuma matsalar tsaro. Daga ƙetare, ana ci gaba da samun ɓullar sabuwar ƙwayar cutar corona a ƙasashen nahiyar Turai. Mai sauraro, Assalamu alaikum, gari ya waye da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadi, 12 ga watan Jimada Ula, shekara 1442 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 27 kenan ga watan Disambar 2020 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mazauna wasu garuruwa sun yi gudun hijira daga gidajensu yayin da 'yan ta'adda suka farwa wasu ƙauyuka guda huɗu da ke kudancin jihar Borno a daren jiya. Rahotanni sun ce maharan suna kan motocin kirar Toyota Hilux guda tara, kuma an fara ganin su a kusa da garin Mandara Dirau da misalin ƙarfe 1 na rana. Bugu da ƙari, an ce maharan sun kutsa kai cikin ƙauyukan waɗanda suka hada da Dabiro da Tashan Aladi da Tirgitu da kuma garin Shaffa, inda suka riƙa yin harbi kan mai uwa da wabi tare da sace kayan abinci da kuma cinnawa gidaje wuta. Majiyar mu ta kara da cewa mazauna garuruwan sun riƙa buya a bayan tsaunuka da ke kusa da su, in banda tsofaffi da kuma marasa lafiyar ake fargabar harin ya ritsa da su.
To, a wani ɓangaren kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta fara farautar waɗanda suka sace shugaban mabiya majami'ar Pentecostal ta ƙasa, Emmanuel Bako, da matarsa mai suna Cindi a ranar Kirsimeti. Kakakin da 'yan sandan jihar Kaduna, Muhammad Jalige, ya faɗa manema labarai a jiya cewa an kuma yi garkuwa da wani mutum mai suna Douglas wanda aka sace shi tare da shugaban majami'ar da kuma matarsa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun sace shugaban majami'ar ne tare da matarsa a gidansu da ke Albarka kan fadan Kagoma da ke kusa da Kafancan a ƙaramar hukumar Jama'a ta jihar Kaduna.
A nan kuma, gwamnatin tarayya ta gargaɗi shugabannin addinai a ƙasar nan da su guji rura wutar kyamar juna da kuma rashin haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya. Gwamnatin tarayya ta yi wannan kira ne a yayin da take mayar da martani ga saƙon da shugaban mabiya ɗarikar Katolika a Sokoto, Bishop Matthew Kukah, ya yi, inda ya gargaɗin cewa yin amfani da kalamai masu zafi ga 'yan ƙasa na iya haifar da sakamako da ba a tsammanin faruwarsa. A saƙon na Kirsimeti, Matthew Kukah ya zargi shugaban ƙasa da nuna son kai. To sai dai kuma ministan yaɗa labarai da kuma raya al'adu na ƙasa, Alhaji Lai Muhammad, ya gargaɗi Matthew Kukah da ya guji rura wutar fitina a ƙasar nan.
To, shekara ta 2020 da muke ban kwana da ita ta shigo da ɗimbin matsaloli ga jama'ar ƙasar nan, musamman fannin tsaro. Gabaki ɗaya ƙasar nan ma dai, musamman yankin arewa, an samu matsaloli da dama da suka hada da garkuwa da mutane da hare-haren masu ta da ƙayar baya da kisan jama'a da sauran nau'ikan take haƙƙin bil'adama, al'amarin da ya janyo kiranye-kiranyen jama'a na ganin an sauke manyan hafsoshin tsaro tare da yin garan bawul a fannin na tsaro. A rahoton mu na musamman a wannan mako da wakilin mu Victor Christopher ya haɗa mana, ya yi doba kan lamarin da yadda sha'anin ya janyo taɓarɓarewar tattalin arziki. Ga dai Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Wani lokaci a shekara ta 2019, wasu 'yan bindiga sanye da kayan 'yan sanda sun yi awon gaba da James Basi, wani mazaunin yankin Sabon Gari da ke nan Kano, tare da wasu mutane huɗu a Makarfi da ke jihar Kaduna. Lokacin da yake ƙoƙarin tserewa, maharan sun yanka maƙogaransa, kana suka bar shi yashe da zummar ya mutu a cikin dajin. James ya shaida wa Arewa Rediyo labarin yadda abin ya faru.
We encounter some men on police camo uniform.
Mun yi kacibis da waɗansu mutane suna sanye da kayan 'yan sanda, suka ce mana su masu garkuwa da mutane ne, kuma mu je mu faɗa wa danginmu su kawo kuɗi naira miliyan 15 domin a fanshe mu. Sai da muka yi ta tafiya a ƙafa, muka shafa tsawon daren muna tafiya, suka ajiye ni a cikin wata buka. Washe gari dukkaninsu suka fice daga wurin. Da na ga haka sai na gudu na samu wani dattijo, na bashi labarin abin da ya faru. Kafin na farga suka sake kama ni, suka sake shiga da ni cikin dajin, suka ɗauko adda suka fara yanka wuyana. Sun zata na mutu, amma daga bisani Na dawo hayyacina har na iya rarrafawa, na fita bakin titi, na haɗu da wani bawan Allah ya ɗauke ni ya kai ni ofishin 'yan sanda, sannan kuma aka kai ni asibiti.
Pick me to the police station, from the police station to the hospital.
A makwabciyar Kaduna, wato jihar Katsina, Ahmad Rufa'i Faskari ya tsere daga garinsu zuwa Kano domin tsira da rai.
Salamu alaikum. Yau ne na dan uwa.
A jajiberin daren da ya gudu, ya ga yadda aka yi garkuwa da wasu makwabtansa tare da kashe su a gonakinsu.
Tun Faskari Local Government ba mu san karar bindiga ba har muka zo muka santa, har muka saba. Babu ranar da ba a zuwa a ɗauke mutane ko a kashe wani. Mutumin ƙauye ya fi saba da noma na yake samun abin da zai ci, an hana su. Yanzu zawarawa da suke a Katsina suna da yawa. Akwai wasu 'yan uwana sun je gona domin su ɗebo abubuwan suna amfanin gona su dawo da shi gida, amma 'yan ta'addan nan suka tarbe su, suka kashe ɗaya daga ciki, sannan suka tafi da wasu.
Waɗannan labaran suna nuni ne da matsalar tsaro mafi girma da ta'addabi ƙasar nan, musamman yankin Arewa, sama da shekaru 10 yanzu, yayin da al'umma ke kira a ɗauki matakan gaggawa.
Na zo daga jihar Jigawa. Mu muna tunanin komai ya zo ƙarshe da aka kafa wannan gwamnati. To amma abin da zai baka mamaki, mutane ana yanka su kamar dabbobi. An ce a fita noma, kuma in ka fita noma baka da kwanciyar hankali.
Ni daga Kogi nake. Hanyoyinmu daga Abuja zuwa Lokoja kashe-kashe mutane ake a wajen, kuma haka ake so kasan ya ci gaba? Hal almajirai an zai an kama su, a ce a tattara 1,500 a zo a yi belin su. Ya kamata gwamnati su duba inda muke shan wahala, su kawo mana agaji. Abin da ya muke zaɓe su kenan.
Wani rahoto da aka fitar na ƙasashen da suka fi fama da ta'addanci a duniya, wanda aka wallafa a watan Nuwambar da ta gabata, ya sanya Najeriya a matsayi na uku a jerin ƙasashen da suka fi fama da matsalolin ta'addanci a duniya, bayan ƙasar Iraki da Afghanistan. Hakan na zuwa ne duk da maƙudan kuɗaɗen da ake warewa hukumomin tsaro a duk kasafin kuɗin shekara-shekara da nufin kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa, Zaid Ayuba Alhaji, ya nuna matuƙar damuwarsa kan yadda aikata laifuka ya samu wurin zama na dindindin a arewacin ƙasar nan.
Criminals waɗanda ba a san suwaye ba suna yawo da bindigu inda ka san suna yawo da wayar tarho. Duk jihohin Arewa babu jihar da bata fama da wannan problem din. Mai tallan goro, mai yankan kumba da sauransu bai tsira ba. Idan aka yi setting up din anti-terrorism, anti-kidnapping volunteer force, matasa waɗanda suka ji sun shirya, 'yan tauri, maharba, manoma za su fito su yaƙi abin nan, especially in suka tabbatar da cewa gwamnati ta ba su goyon baya.
A hannu guda, wani masanin tattalin arziki a nan Kano, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ya bayyana cewa tattalin arzikin ƙasa na fuskantar mummunan tasirin ƙalubalen rashin tsaro a halin yanzu.
Wannan yanayin da ake ciki yakan sa a samu ƙarancin masu zuba hannun jari na cikin gida da na waje. Sannan idan ka kalla wannan yanayin da ake ciki, za ka ga ita gwamnati kuɗaɗen da take samu na cikin gida da na waje kullum raguwa waɗannan kuɗaɗen suke. Sannan za ka ga yakan sa a samu ƙaruwar rashin aikin yi. Kaga ƙaruwar kuma rashin aikin yi zai sa talauci zai daɗe. Sannan za ka ga basussukan da suke kan ƙasa, to za ga za su ci gaba da daɗuwa ne.
Kakakin rundunar 'yan sandan jiha, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce an tsaurara matakan tsaro a kan iyakokin jihar domin kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma a kowane lokaci.
A shekara ɗaya, daga Januwari watan 1 zuwa watan 12 nan da muke ciki, mun samu rahotanni na garkuwa da mutane guda 18, sannan kuma an yi garkuwa da mutane 19. Haka zalika mun kama masu laifuka guda 114. Akwai ƙananan hukumomi guda 17 wanda su ne suka yi boda da sauran jihohin da muke da su. Wannan ce ta sa muka ƙara zanzaro na ƙara sa jami'an sirri da kuma haɗa tare da al'umma waɗannan wurare domin ba mu bayanai, ganin cewa in sun ga wani motsi ko wani hanzari da ba su yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar mu, wanda alhamdulillahi muna samun nasarori.
Ba sai an faɗa ba, domin ɗorewar al'umma da ci gabanta dole ne a kiyaye ta ta kowace hanya. Domin gina Najeriya mai tattare da aminci da zaman lafiya, dole ne masu ruwa da tsaki su yi aiki tare domin haɓakawa da aiwatar da dabaru don cimma burin da aka sa a gaba.
To Allah ya sa su yi aikin tara. Gaishe da Kamaluddin Muhammad cikin fassarar rahoton Victor Christopher.
A wani ci gaban kuma, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jinjina wa likitocin Najeriya guda 20 waɗanda suka mutu sakamakon annobar sarƙewar numfashi ta COVID-19 a cikin mako guda a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja, Inema Amadu, shine sanar da mutuwar likitocin yayin wani taron manema labarai a ranar Juma'ar da ta gabata. A cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai, Malam Garba Shehu, ya fitar a jiya Asabar, ya ambato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Yana cewa inganta walwalar ma'aikatan kiwon lafiya shine babban abin da gwamnatinsa ta fi baiwa kulawa da ta musamman. Malam Garba Shehu ya kuma ƙara da cewa shugaban ƙasar ya aiki da saƙon ta'aziyya ga ƙungiyar likitoci ta ƙasa sakamakon rasuwar likitocin da suka harbu da cutar corona har guda 20 a cikin mako guda.
To a wani ɓangaren na lafiya kuma, ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa reshen jihar Taraba sun fara wani yajin aiki na sai baba ta gani sakamakon gazawar gwamnatin jihar na mutunta yarjejeniyar da suka kulla da su a lokacin baya. Shugaban ƙungiyar Dr. Gabriel Ahmed ya koka game da yadda likitoci a jihar suke kamuwa da COVID-19, yayin da ya lura da cewa yawan likitoci masu neman kwarewa a jihar baki ɗaya ba su haura guda 90 ba. A cewar sa, likitocin ba sa jin daɗin rashin wadatattun kayan aiki na samun kariya a lokacin da suke gudanar da aikinsu, da kuma rashin biyan saƙoƙinsu na alawus ɗin shiga ayyukan hatsari da aka yi magaran bawul, da kuma rashin aiwatar da mafi ƙarancin albashi naira 30,000. Ƙungiyar ta kuma koka game da yadda ake sacewa da kuma halaka 'ya'yan ƙungiyar, tare kuma da rashin ba da kulawa ta musamman akan ba da horo ga likitoci.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa akan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715.
Zamani abokin tafiya, lokaci yayi. Katafaren shagon kamfanin Jifatu da ke lamba 29C titin Obasanjo.
Suna gudanar da harkokin kasuwancinsu a tsawon awa 24, wato 24 hour services.
Babu shakka mu kwastomomin Jifatu muna maraba da wannan tsari.
Akwai kayayyakin more rayuwa waɗanda kuka saba mu'amala da su a shagon Jifatu wanda suka haɗa da
kayan masarufi, kayan kwalam da makwalashe, cosmetics, restaurant, carpet da kuma rocks.
Bugu da ƙari, muna da pharmacy na zamani mai shaƙe da ingantattun magunguna tare da ƙwararrun masana a fannin magunguna.
Akwai tanadi na musamman da aka yi kwastomomi na kula da ababen hawansu da kuma tsaro.
Haka zalika, a shagunan Jifatu akwai tsarin ATM da POS domin tafiya akan tsarin cashless policy.
Shagon Jifatu, kasuwanci daidai da zamani.
Yanzu mai sauraro za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An tabbatar da ɓullar sabuwar ƙwayar cutar corona da aka fara ganowa a ƙasar Birtaniya a ƙasashen Turai da dama, cikin su hadda ƙasar Canada da kuma Japan. An dai alakanta ɓullar cutar da mutanen da suka taso daga Birtaniya zuwa ƙasashen Andalus da Switzerland da kuma Sweden, har ma da ƙasar Faransa. Mahukunta sun ce wasu ma'aurata da aka samu ɗauke da cutar a birnin Ontario da ke ƙasar Canada ba su da masaniyar tarihin tafiye-tafiyen da suka yi. A yanzu haka dai ƙasar Japan za ta haramtawa galibin 'yan ƙasashen waje waɗanda ba mazauna ƙasar ba shiga ƙasar ta har nan da tsawon wata guda, farawa daga gobe Litinin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babban bankin Najeriya ya bayyana cewa wani bincike da sashen ƙididdiga na bankin ya gudanar ya nuna cewa ana sa ran darajar naira za ta ƙara faɗuwa warwas a farkon watan Janairun sabuwar shekara. Rahoton mai takin nazarin hasashen yadda kasuwanci zai kasance da aka fitar ya ƙara da cewa mai yiwuwa kuma a samu ƙaruwar kuɗin ruwa akai-akai daga watan da muke ciki har nan da watanni 6 masu zuwa. Darajar takardar naira dai ta game da faɗuwa musamman a 'yan makonnin da suka gabata, wanda har sai da ta kai ga ta sauka zuwa farashi mafi kankanta a ranar 30 ga watan Nuwambar da ya gabata, lokacin da aka canzar da ita akan naira 500 akan kowace dala guda.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ɗan rage fargabar take fuskanta na ficewa daga gasar Premier Ingila, faɗuwa da kuma matsin lamba da mai horaswa da ƙungiyar Mikel Arteta ke fuskanta bayan da ajiya ta yi kora, sannan kuma ta doke Chelsea da ci 3-1. Bugun daga kai sai mai tsaron raga mai cike da cece kuce da ɗan wasa Alexander Lacazette ya shine ya buɗe fara jefa ƙwallayen a raga kafin shi ma Granit Xhaka ya jefa tasa ƙwallon kafin hutun rabin lokaci.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da ranar yau birnin Kano da kuma da mataracin jihar Yobe har ma da birnin tarayya Abuja ana sa ran samun kadawar iska da kuma sanyi kenan kan ma'aunin Celsius na 25 zuwa 29.
Uyo a can jihar Akwa Ibom da kuma Ikeja can birnin Eko da Owerri can jihar Imo, rana ce za a samu kan ma'aunin Celsius na 31 zuwa 32. Idan muka bar gida Najeriya, Accra a ƙasar Ghana da kuma Lome a can ƙasar Togo, nan ma dai rana ce za ta kwalle kan ma'aunin Celsius na 29 zuwa 32. To mai sauraro, labaran sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar kaninsu tare da Binta Fulani.
Tun da farko an ji cewa 'yan bindiga sun halaka wani shugaban jam'iyyar PDP tare da wasu mutum bakwai a jihar Neja, a yayin da mayaƙan da kayar baya suka afkawa wasu ƙauyuka guda huɗu a jihar Borno. Jami'an 'yan sanda sun fara farautar waɗanda suka sace shugaban wata majami'a tare da mai ɗakin sa a jihar Kaduna. Likitoci masu neman ƙwarewa a jihar Taraba sun fara wani yajin aikin sai baba ta gani sakamakon rashin isassun kayan aiki da kuma matsalar tsaro. Daga ƙetare kuwa, ana ci gaba da samun ɓullar sabuwar ƙwayar cutar corona a ƙasashen nahiyar Turai.
Mota kamar bayan uwa ce, kowa ya hauta sai ya sauka. Mota kamar bayan uwa ce, kowa ya hauta sai ya sauka, kar maganar kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. To Abdullahi Fawale shine mashirin labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Domin samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murɗo Arewa Rediyo, tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da ɗumi su, tattaunawa akan muhimman batutuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da ƙasashen waje. Tashar da ke tunƙaho da miliyoyin masu saurare a kowace rana.